Shikenan duniya tashi za ta yi. To Allah ya karɓe shi, duniya ba ta tashi ba. Kuma ya mutu da darajar shi da imanin shi. Dan ba kai cikin jayayya ta addini abin da bai sani ba. Mace da shi ma ya zo ya kurce lahiya lau, bai yi jayayya da addini ba. A da su ki shi da ma malami ne yayi. Shi da ma malami ne. Mace da ya zo ana gama lahiya da shi. Wanga ya zo an ka ɗora ƙwalema da shi. Muna nan kuma muna ƙwalema da shi, muna neman Allah ya gwada mana baya gare shi. Shi ya ja mu ja. Mu ce Allah ya ce, shi ko ya ce kaza. Bai ba mu bin shi. Bai bi annabi ba, ba mu bin shi. Don haka kan barankan da shi. Kowa ka neman shirya mu da shi ya shirya mu, amma akan ya bi Allah ya bi manzo Allah. Shirin ga a koma cewa an gauta ce bai yadda ba, shi da awa shi aka wa Allah azumi, ba kai aka wa azumi ba, ba kai ka biya ba. Ina ruwanmu da kai? In ka bi Allah mu bi ka, in ka ki Allah mu ki ka. Iyakanmu da kai kenan. Kuma wallahi muna nan haka insha Allah da rayukan wani wasu mu suka kare. Don kun san na faɗa muku, faɗa da mu faɗa da kurma ne. Kun san kurma in kana faɗa da shi, duk da kun ka haɗu faɗa ya tashi, ba ƙarewa ta kai ba. To mu ka gyara abin da ya haɗa mu da kai faɗa addini. In baka taɓa addini ba, babu ruwanmu da kai. Ba mu faɗa da duk wanda bai taɓa addini mu ba. Amma wallahi kana taɓa addini muna jan ɗamara faɗa da kai. Wallahi don ƙarfi gare ka, Allah ya hika ƙarfi. Ba haka take nan ba. Ni aka da ƙarfi, to Allah yana da abin da ya hina ka. Kuma mu Allah muke bi, kuma Allah faɗa. Allah shi ka shiga muna faɗa. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Munafiki an bai san girma ga wa yake ba. Ai munafiki an bai san wa'ad da girma ba. Izza tana gawa ga Allah, gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dawa da muminai. Su suke da izza, girma gare su. Saboda haka kai ka da wani girma, baka da wata kima. Girman ka nabin addini na ba. Wai wasu daga suna ta surutu wai ga a siyasantar da waɗannan gidajen. To waɗannan gidajen su sun ka siyasantar da su. In ba su shiga siyasa ba, ina ruwan kowa da su? Siyasa sun ka shiga. Don haka kai can ɗan fada ka huta da cewa wai shugabanni, gwamnoni ga su rinka siyasantar da waɗannan gidajen na su Shehu. To gidajen da suke na su Shehu, yanzu siyasa na su sun ka siyasantar da gidajensu. Don haka siyasa ko ta yi mi ta yi musu, su in ba su shiga siyasa ba, ba a yi musu. Duk waɗanda waɗannan uwayen ƙasa guda 15 duk su taɓa addini sun kai. Daga waɗanda sun ka sa kansu cikin siyasa. To kai faɗa da ni a ce ni ga in faɗa da kai inda babu zalunci. Kai kawo faɗa da ni, na sa ce ga in rama, an yi adalci? Kana neman ka kamu ƙafata ka kada ni, sai Allah ya sa na samu ƙafarka, kuma sai a ce don Allah ka kashe shi, ga ka kashe shi. Ba kuma in ka kashe shi ake baka yi adalci ba. Wannan shi ne adalcin. In rabon haɗa haka ba haka aka rabon haɗa ba. Da kuke yi duk sun kawara bayan taɓin addini da sun kai shi yanzu rashin mutuncin da ya ma addini wata bai yi ne cikin sunan da sun haka wai ya ma addini rashin mutuncin da ya mishi, ya caccanza addini. Yanzu ga mu cikin hari rashin ruwa, ko ba haka ba? Hau shin roƙon ruwa sunna wata? Sunna wata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙon ruwa, ya yi roƙon ruwa kan mimbari, ya yi sallar roƙon ruwa. To sannan wani mutum ya zaka tun da ya hau kujerar ga ana fari bai taɓa bari an kai roƙon ruwa ba. An ce mai a yi roƙon ruwa, ya ce wa ka sa Allah ya yi abin da bai tashi ba. Kaga kidahumi.
Kaga takwali. Wai wa ka sa Allah ya abin da bai tashi ba? Cewa kai addu'a na yi ne don a sa Allah ya abin da bai tashi yi ba. Addu'a ba cikin imani take ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. To Allah ya roƙe ya karɓa, sannan ka ce wai an ka zo ana addu'a son aka yi a sa Allah ya yi abin da bai tashi ba. Har da hujjar banza, ai ga ƙasashen Amerika ana ruwa, ƙasashen arna ana ruwa, to nan wacce muku sai Allah ya tashi ya abi ne, wai ga a hito a yi roƙon ruwa. Ku ruwa ku hita batun wanda yake son ya arnantar da ku, yahudantar da ku. Sai ya abubuwa addini ya ci canza su. Canzawa. Saboda haka muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, Allah ya taimaka mana. Duk wanda ka son ya ture sunna annabi guda, Allah muna son ka ture rawanin shi kamin ya ture sunna annabi. Duk wanda ka son ya harari sunnan manzo Allah, Allah ka harare shi. Duk mai son ya yi faɗa da addinin musulunci, Allah ka yi faɗa da shi. Allah, duk mai son ya taɗe sunnan manzo Allah, Allah ka taɗe shi. Allah, duk mai son ya kihe sunnan manzo Allah da addinin musulunci, Allah ka kihe shi. Allah, duk mai son ya wa addinin musulunci wulaƙanci, Allah ka yi mai wulaƙanci. Allah, duk mai son ya taɓa addini, Allah ka taɗe shi ya faɗi. Allah ka gwada mana baya gare shi. Allah ka gwada mana ƙarshen shi. Allah, da shi da ƴan shan ne shi duk Allah ka ture su. Duk Allah ka wulaƙantar da su. Allah ka yi mana faɗa da su kamar yadda sun kai faɗa da mu akan addini. Wanga shegantaka ai ta kai inda ta kai. Ba ku adalci. Ku yi adalci mana. Ba ku adalci. Ku ƙyale yadda sun ka ga dama a yi da su, yadda sun ka taɓa ku ƙyale a taɓa su. Ba aikin ku ba ne. Sadda an ka naɗa su an faɗa maka za a naɗa su. To an cire kuma sai ka ce faɗa za ka yi an cire su kai da awa. Kuma sun taɓa Allah ka ce ga a taɓa su. Sun taɓa ka ga a taɓa su. Allah in ka ga dama ka sa a taɓa su, Allah muna roƙonka Allah ka sa a taɓa su. Allah in ka bar su nan, Allah ka sa ka su zama ka annahum kushubun musannada. Allah ka bar su su zama kamar hoto, ba su sawa ba su hitarwa. Allah ka aje su kamar hoto, kamar an aje buhu. Allah ka bar mana su haka nan kamar buhuhuwa aje kawai. La yusminu wa la yughni min ju. Allah ka mai da su haka nan. Allahumma ja'alhum ibratan li ulil absar. Allah ka mai da su tarihi. Allah gwada mana su ba kowa ba yadda suka son su mai da sunnan manzo Allah ba kowa ba. Allah gwada mana su ba kowa ba ne. Saboda haka yan uwa ku yi ƙoƙari ku bi sunnan annabi. Duk sunnan annabi ka faɗa da ita, to ku kuma sunnan annabi ko da ciki ne na ciyo. Ko ku bi sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine masoyi ya fi kowa zama abin so bisa ga duk wani wanda a mumini. Dole ka fi son annabi bisa ga ɗan ɗiyanka da ubanninka da duk mutanen duniya baki ɗaya. Kuma sannan manzon Allah shine mahi soyuwa, ya fi son bawa mumini bisa ga son da mumini kai maka ne. Duk son da muka yi makawo nan mu, manzon Allah ya fi son mu bisa ga kanmu. Kana son kanka ko? To manzon Allah ya hi ka son kanka. Kuma ya ga kanka. Kuma manzon Allah ya sanin maslaha kanka bisa ga kanka. Duk abin maslaha duniya da lahira manzon Allah ya hi ka sanin ta. Shi yasa ya hana kai duk abin da ka cuta maka ga lahiyarka kamin ma a zo ga magana addini. Duk abin da cuta lahiyarka manzon Allah ya hana kai. Amma ka dubi yadda mutane suka maida abin da ka cuta ma lafiyarsu ya cuta ma addininsu, manzon Allah yana faɗa da shi, amma sun yi tsaye dole. Kun san manzon Allah ya taɓa ba da wani misali, yace misali na da ku kamar da ya hura wuta cikin dare, ƙwari da bilbili da fara da menene suna shekowa be su haɗa shi, ko yana ƙoƙarin ya tare su don yana ganin tausansu, su ko suna kuce mai sai sun kai cikin wutan nan. Haka manzo Allah yake ce haka nake da ku. Ku fito ga kare ku in ce kakku za ku halaka. In yi wajen waɗancan waɗanga su kuce min sai sun kai wancan abu a hito da shi in ce hanawa zan yi a zo a yi wanga. Haka nake da ku cikin wahala da ku.
Kamar mai hana ƙwari su haɗa cikin wuta in ya hasa wuta. Ya taro mai ya ci ƙugun wanga.
Kai kucce mai.
Haka ake, dole sai an kai wuta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Satuttuka da suka hurce, na mace ko sati nawa ne? Satuttuka ina ga hanya zuwa gona. Ina ma'aikatan nan masu faɗa da fatar abin nan, safara ƙwayoyi da giya da sauransu. Suka tare ni suka ce, "Mallam, ku taimaka mana ga abin. Wallahi shaye-shayen ga sun zama bala'i. Shaye-shayen ga sun zama bala'i. Mun yi abin da muka yi, wallahi malam, sai kun taimaka mana ga matsalar." Kun san giya? Allah sai da ya la'anci waje 10, Allah ya la'anta akan giya. La'anallahu al-khamra ala asharati aujuhin. Annabi ya ce Allah ya la'anci giya akan wajahohi guda 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin Allah ya la'ana, ya ce bi nafsiha, Allah ya la'ani giya ita kanta. Ita kanta giyar la'ananna Allah ya la'ane ta, ya ɗebe mata albarka. Wa asiriha wa mu'tasiriha. Allah ya la'anci duk wani aiki gidan giya, duk ma'aikacin gidan giya Allah
ɗebe mai albarka.
Da wanda adda gidan giya, wanda aka yi ma giya. Wa ba'i'iha wa mubta'iha. Mai sai da giya Allah ya ɗebe mai albarka. Mai sai da giya, wa mubta'iha, da mai sayanta, ko da wani za ka sau mai ta. Wa hamiliha wa mahmulatin ilai. Da mai da mota ko da kai ko da jirgi ko da ni, da wanda aka ɗauko magiya. Duk waɗanda Allah ya la'ane su. Wa sharibiha wa saqiha, da mashayin giya da wanda ka shayar da ita, wanda ka yin sabis ɗin da ake shan giya, shi ka zubawa yana ba su, shi ma ɗebabben albarka na Allah ya la'ane shi. Waɗannan mutane guda 10 duk sai da Allah ya la'ane su a kan giya. Bala'o'i nika saurare cewa an faɗi miliyoyin mutanen da ka mutuwa a shekara guda cikin duniya, miliyoyi ba miliyan 1 ba, a sam akan giya. Akan giya. Da wanda cewa da wanda suka tuka mota cikin giya su kashe kansu ko su kashe wasu. Adadi dai an ƙidanya miliyoyi waɗanda ko shekara miliyoyin da ke mutuwa akan giya. Da hasarorin da ake yi, gwamnati tana hasarori akan giya. Don haka na ji daɗin wani labari da na ji cewa wato gwamnatin jihar Sokoto ta sa an rufe wasu hotel-hotel waɗanda aka tabbatar da ana shashanci a cikinsu. Allah ka ƙara albarka ga wannan gwamnatin da kula ake ɓanna da take ruhewa.
wuraren da
Muna roƙon Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa akan wannan aikin. Allah ya musu albarka, duk waɗanda an ma'aikata na Allah kai musu albarka. A binciki duk wuraren da ake ɓarna a ainihin rufe waɗannan wuraren. Don idan aka yi haka, amma wuraren ɓarnan nan muddin akwai ta'addanci ya ƙare, bai ƙarewa, bai ragewa.
ka zauna lafiya ba yadda za a yi
Muddin akwai wurin shashe ta'addanci. Don mana mafaɗa 'yan ta'adda kenan. To, giyan nan da kuke gani, wasu sun ɗauka wai babu abin da a giya illa wannan giya ta cikin kwalba. Wallahi ba shi ɗaya na ba. Annabi ya ce, "Alhamru ma khamara al'aqal." Duk abin da ka rufe hankali sunan khamru, khamru ruhewa shine khamru. To duk abin da ka rufe hankali ana ce mishi khamru. Sawa'an ganye ne, kamar Ko ainihin taba wagga ta gumɗawa wadda ainihin waliyan Sokoto suke sha.
wai, wai, wai.
Kun san har da madaka akwai, to madakan nan madakar giya da. Gidan da mai Da mai ɗaukar kwalba ya tsotsa, duk 'yan giya ne, duk Allah ya ɗebe musu albarka. Duk Allah ya ɗebe Eh, akwai mai musu cewa ai wagga ta gumɗawa ba ta sama, ya gumɗa in bai saba mu gani.
albarka.
Ya gumɗa. Da ka san ɗan taba yana gumɗawa ya tashi ya yi tahiya, haka wani kan share kwalba uku na giya ya tashi ya tahiya.
Ai dan sun daskare.
Sun daskare da giya, shi yasa suka gumɗa ta ba ta buga su. Sai ka ya ja ta yabbata cikin aljihu, ya zazzago, ya gumɗe, ya ja leɓo, ya zubar da mai bole, ƙazamin banza, mutumin banza malam. Ɗan giya. Saboda haka waɗanda ke faɗa da waɗannan kayan shaye-shayen su rinka biyan wure har madakar taba su rinka zuwa. Kuma su rinka hana masu taba gari da taba sigari, duk su rinka yi, duka ne, duk haram ne, duk su hana. Da taba, ainihin kowace taba, duk abin da ka sa maye giya ne, ko ƙwayoyi ne, ko abin nan shalisho da sauransu, duk giyoyi ne, duk giya ne. Taramol, duk abin nan, duk giya ne. Duk giya ce. Saboda haka lalle ne su tashi tsaye, kuma kowa ya tashi tsaye wajen faɗa da waɗannan ɓannatocin. Wallahi duk ta'addancin ga da kuka gani, wannan shaye-shayen yana daga cikin abin da akhumul abahumul khaba'is na wanga ta'addanci. Yana cikin abin da ke haifar da shi. Saboda
muna kira
gare su
su yi ƙoƙari
faɗaɗa aikin su, kuma muna roƙon Allah
aikin nan da suka yi mu
kullum roƙon muka Allah ya sanya musu albarka. Hanin shaye-shayen nan da hanin sai da kayayyakin nan na shaye-shaye, wallahi yana daga cikin jihadi wanda shari'a dama makasudin sata ta kare jinainan mutane, ta kare dukiyoyinsu, ta kare lahiyarsu, ta kare hankulansu. To ana yi ne ta hanyar hana shaye-shaye. Mutum ta hanyar shaye-shaye, rayuka su zuba, su mutu.
Ne su zuba akan shaye.
Saboda haka waɗannan ayyuka ne masu kyau. Fatar gwamnati ta ƙara ba su ƙarfi, masu wannan aiki, ta ƙara ba su ƙarfi, ta ba su kayan aiki, ta ba abin da suke buƙata don su yi faɗa da waɗannan kayan shaye-shayen waɗanda suke ɓata tarbiyyar yaranmu musulmi. Suna abin shaye-shayen wa, wani yana ba da labari har cikin gidajen matan aure abin ya shiga. Gidan shaƙe. Har da na shaƙe, akwai har giya ta shaƙe. Da giya ta alewa wadda ake tsotsayawa, sai ka ga ɗan giya yana, mutum da alkebba ta yana tsotsawa, a baka san abin da yake tsotsa ba, giya ta yake tsotsa. Giya tana nan ta alewa da alkebba, amma ana tsotsa giya. Eh, akwai masu sha da alkebbas. Akwai wani malami da ya faɗi, ni ban sani ba. Ya ce shi na shan giya, amma dai ni ban sani ba. Don ni ban taɓa gani ba. Amma lallai akwai wani malami mai wa'azi da ya ce shi giya ya kasha. To in gaskiya na kan ya bari. In ko ba gaskiya na ba, shi wanda ya faɗi yana shan giya ya tuba ma Allah. In bai da tabbas ya tubar ma Allah. Ni kan bai iya cewa yana shan giya don ban gani ba. Amma dai na san kan yana faɗa da addini shi. Abin da na sani kenan. Kuma duk sanda kuka ji na yi magana akan shi nake magana. Ba zan taɓa magana ga abin da ban gani ba, insha Allahu. Abin da duk kuka ji na yi magana wanda na ji ne da kunne na ko na gani, insha Allahu. Ina fatar Allah ya tsare ni ga faɗin abin da yake zato ne ko kuma ban san shi ba. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga faɗin shi. Shi yasa kuka ji ban tsoron kowa ya turke ni ya ce ka ce kaza, ban tsoron kowa game da wannan. Insha Allah ya shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إنما النبي صلى الله عليه وسلم يقتضي التحاكم إلى شريعته والرضا بحكمه والتسليم لأمره، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وعن العباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام وبمحمد رسولا صلى الله عليه وسلم. أخرجه مسلم. لهذا يجب التسليم الكامل والانقياد التام لكل ما حكم به الله ورسوله، وليس في ذلك اختيار، بل الواجب السمع والطاعة والانقياد والتسليم لكل ما جاء في الشريعة. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. فيجب على كل من آمن بالله ورسوله السمع والطاعة وعدم مخالفة أمر الله ورسوله، لأن ذلك من موجبات الإيمان بالله ورسوله. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. فلا وربك لا يؤمنون، فلا يؤمن أحد من الناس حتى يحكم الرسول صلى الله عليه وسلم في جميع الأمور، فما حكم به فهو الحق الذي يجب الانقياد له ظاهرا وباطنا من غير ممانعة ولا مدافعة ولا منازعة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن المؤمن حقا والسعيد حقا هو من انقاد لما حكم به رسول الله صلى الله عليه وسلم طوعا ورضا وتسليما، لا تسليم قهر، بل يسلم تسليم عبد مطيع لسيده ومولاه الذي هو أحب الخلق إليه، لعلمه أن سعادته وفلاحه في تسليمه إليه، وأنه أولى به من نفسه وأرحم بها منه وأنصح له منها وأعظم مصالحه منها. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإذا علم العبد هذا من الرسول صلى الله عليه وسلم استسلم له وانقاد كل ذرة من قلبه إليه، ورأى أنه لا فلاح ولا سعادة له إلا بهذا التسليم المطلق. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وضد التحاكم إلى شريعته صلى الله عليه وسلم الإعراض عنها وعدم التحاكم إليها، ومن أكبر علامات الزيغ والنفاق. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Kirana na ƙarshe zuwa ga gwamnati. Shari'ar Malam Usman da aka kashe, gwamnati ta binciki wannan matsalar. Wasu waɗanda sun ka kashe Malam Usman suna nan an sako su. Ina shari'a waɗanda sun ka kashe Abba? An sako su? To bayan kashe Abba an shekara nawa kamin kashe Usman? Kashe Usman ko shekara guda yayi har a ce wai an yi binciken da aka gama an ba da su beli? Shari'a kashin kai, shari'a kashin kai, waɗanda aka zargi da kashin kai a ce ko shekara guda ba a yi ba wai a ce an ba da su beli. Ga wasu kashe Abba har yanzu suna gidan yari. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta yi binciken matsalan nan. In ana so a samu zama lahiya, babu kamar hukunta waɗanda suke da laihi, a hukunta su. Sannan mun sha gani mutumin da ake zargi da kashin kai ya shekara 10 gidan yari. Mun sha gani, mun zauna da su gidan yari, akwai mai shekara 5, akwai mai shekara 6. Saboda haka shari'a kashin kai ba shari'a ce da ta kamata a yi wasa da ita ba. In dai ba akan aƙida aka wannan ba, to a yi bincike, a bincike yaya matsalar nan take. Muna kira gwamnati ta yi bincike akan wannan, kuma ta yi bincike na adalci. Allah ya shirya da mu.